Dalilin so na yi rashin farin cikin duniya. A dalilin so na jure wulakanci daga gun 'yan uwa. Eh, a dalilin so.
Wallahi tallahi sai ka biya ni atamfa ta, kai baka isa ka ci min atamfa.
Amma dai kawa, daga ina ke? Dan na san dai daga nan su ba nan kika yo ba.
In Allah da koda a ce ma ba kayan, zan biya ka.
Ni dai kawai kayana nake so a bani.
Bi ka san ina jin tsoro yanda kake san dalilan gayan nan, kada wata kaiwo da kai.
Ai baki san wani abu ba. Shi gaskiya da alƙawari ba ƙarya ba ne.
Za ku fito min a fili ku gaya min me ke faruwa, in ya ɓace shi kenan, haka haka na faru.
Gashi ko ƙarfe 2 daidai. Abin da yasa nake son kawo ma ɗinki kenan, kana da cika alƙawari.
Ka gyara aikinka. Ba a ci gaba in ba a cika alƙawari.
Ko kun san Aisha za ta yi aure?
Wace Aisha?
Aisha classmate ɗin mu wanda muke zama benci ɗaya.
Sharaɗi na biyu, ba a mun alƙawari a saba. Idan ka mun alƙawari ya zama dole ka cika shi.
Wai wannan yarinyar ne wai zai ce wai ta bashi namba, kamar ma yana so ya tashe ta ma.
Wani hanyar ta kawo ɗinki.
Wannan ai ba class ɗin shi ba ne ai. Allah ya sa ma ta gaggaura mai mari ma.
Tsakanin da Allah, tun lokacin da kika fara kawo ɗinkin nan, tun daga lokacin tsakanin da Allah na jikin burge ni.
What? So?
So wallahi barka ji, ka gaggawan barin wurin nan kafin in ci maka mutunci in wulaƙanta ka a wurin nan.
Sai dai a ba su da halinsu. Idan kuma Allah ya sa masu shirya ne, Allah ya shirya su.
To ba za ka iya rabuwa da abokinka ba, to ba za ka iya rabuwa da halayyar da kake yi ba kenan.
Ai na ma canza wallahi.
Ta ba nan B24 isa kai ta kuma ka ƙara bibiya ta, ni ban san da inda na je ka dinga bi.
Wallahi ko yanzu Allah ya saka mu saboda kun
Ya kamata
Allah da shi. Babe. Lafiya bayar Allah, me ya faru haka?
Ina oganku?
Me ya faru?
Ina oganku yake?
Oganmu baya nan, me ya faru?
Ina ne?
Wata 2 rabon mu da shi kenan, kin ga wanda ya bar mu shagon nan.
Na yi da na sanin abin da na yi maka kai ƙaura.
Bani da laifi, bani da laifi, bani da laifi, ko ta.
Lafiya gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
To, dakta.
Na'am.
Ni dai taimakon mu za ka yi. Dan Allah, ko nawa ne akan wani al'amari za mu biya ka. Ko nawa ne za mu biya ka. Insha Allah.
Wato Alhaji, akwai mafita.
To, alhamdulillah.
Amma gaskiya ina jin tsoron al'amarin ne saboda ina tsoron abin da zai je dawo.
Wannan ba abin tsoro ba ne. To me abin tsoro kuma a ciki? Wannan al'amari ba abin tsorata ba ne. Ko nawa ne na ce maka za a baka kuɗi sosai fa. Yawa, wannan ba wani abin da za ka tsaya kana jin tsoro ba.
Ba damuwa Alhaji.
To insha Allah.
Insha Allah.
To na gode.
Zan iya bakin ƙoƙari na.
To na gode.
Akan ganin cewa komai ya kammala.
To matsala.
Insha Allah zan kokarta.
To shikenan.
Wurin ganin cewa an samu abin da ake so.
To insha Allah.
In Allah da Alhaji.
To ba A ba ku.
Ba damuwa. Na gode.
To shikenan.
Yawwa.
An gode.
Bari shiga ciki.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya maka albarka. Ai gaskiya kai masha Allah. Ko yaron da na haifa iyakaci abin da zai yi kenan. Don gaskiya kai alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri, Allah maka albarka. Kuma dama abin da ke tafe da ni ke sa na ce bari in same ka. Wato wata muhimmiyar magana ce. Ka fahimta ko? Na ga kuma ya dace in gaya maka. Yawwa. A in dai ba damuwa, me zai hana ka nemi ‘'yata Balaraba? Idan kun daidaita sai a yi aure.
Shine dama abin da na ce bari in yi a gida ba in zo in same ka.
Malam, wannan ai ba abu ne wanda ma za a ce dole sai an yi shawara da ni ba, saboda a matsayinka na mahaifi a gare ni, ina mai ƙoƙarin bin umarnin duk hukuncin da ka zarce a kaina. To yanzu duk abin da aka yi ni ina mai biyayya 100% ga hukuncin da ka yanke a kaina.
Allahu akbar. Allah ya maka albarka.
Amin, amin, na gode.
Allah ya sa 'yan baya masu koyi da kai.
Amin, na gode.
Masha Allah. To, ni zan koma. Kai ma ya kamata tun da ka gaji sai ka huta ka abin nan.
Allah dai da sarki makaɗin maza ba duba shagara da hama kayan kamfani daban da na shago mai kamfani daban da na shago kama da wani kama ne Allah ba ta rogo in ba
Kaga sarki na ila adawa.
Kin sha inna
Ka huta nawa. Ka san fa muddin Asabe na raye babu wanda zan ba auren Balaraba in ba kai ba.
Ko ca aiki ya kammala kenan.
Sosai ma kuwa, sosai. Me zan samu ne?
Kai, a daina yanka makare ciyawa yanzu saboda beci.
A'a na ilo. Ni fa ba zan iya ba kowa auren Balaraba ba sai kai. Kai kaɗai na amince.
Ca, ki ce yau in jingino gidanku kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ya kamata ka rage.
Yayi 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 inna Asabe, eh to bari in maki wannan 10 guda iya wuya din.
Godiya nike. Ina sa ido fa jiran ka nike.
Allah dai da sarki.
Wannan suke so su yi.
Subhanallahi, ai abin da kamar wahala Shagari.
Idan tauna ba ta zo ɗaya ba.
Hadiya ba za ta zo guda.
Hadiya ba za ta zo daidai ba.
Haka kawai sai ka ce kuɗin gidanku, sai ka ce kuɗin tsohuwa. Eh, ƴan rainin hankali, ƴan rainin hankali matsiyaciya, ni da kuɗi na. Ki ce ba za ki ba da kuɗi ba? To wallahi ba ki isa ba. Matsiyaciya mara mutunci. Eh, wai ba ki ganni ba ne? Ko ba ki ji ina magana ba ne?
Sannu da zuwa mama.
Zo nan.
Sannu da zuwa mama.
Sannu. Ki je ki ce ta baki kuɗin nan ki zo min da shi.
To.
Kuma kar ki sake ki da cikin gidan nan babu kuɗi na.
To inna babu kyau.
Wannan matsiyaciyar matan ta ba da kuɗi na.
To inna amma ba ki fa zagin mutum ko aibata shi.
Ke? Ba kyau zagin mutum a aibata shi? Za ki dawo za ki same ni, za ki dawo cikin gidan nan. Wani wannan yarinya har ta isa ta gaya min Allah da Annabi? Ni da na san shi tun kan in haife ki, tun kan ki zo duniya, kuma kuɗi ne sai an bani. Amma ban sani ba kila kina zaga tana baki ɗan 10 20 kina kashewa. To ba ruwa na, za ki da ki same ni kuma kuɗi sai ya zo hannuna tunda haƙƙina ne.
Balaraba, zo nan. Balaraba, me yake faruwa haka kika fito a guje haka?
Wallahi baba Asabe ce take ta biyon da ice wajen na ta daina zagin Kande.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke Bala, ka je. Ka gane ko? Ka je, bari in je in samu wannan mara mutunci.
Ok, raka ta kenan?
Ka je ka raka ta.
To shikenan insha Allah.
Ka je ka raka ta, ni zan shiga in samu wannan mara mutunci. Ka duba yarinyar nan.
Yaya wallahi ka san me?
Sai kin faɗa.
Gaskiya ina so ba ta kyautawa.
Ko?
Wallahi kana dai ganin yadda malam ke da girma a garin nan, amma ita kullum burin ta ta zubda mishi da mutuncin shi a garin nan.
To, kin san al'amari na Inna Asabe dai, ita rayuwa akwai jarabawa daga Ubangiji. Allah Ubangiji shi ya so ya ganta a haka, sannan kuma Allah ya jarabci malam ne da mata. Sannan kuma Allah Ubangiji shi ne zai gyara ta. Dama ku akwai tambayar da nake so in maki.
To, Allah ya sa na sani.
Shin ƙanwata, wai kina ganin kin shirya aure kuwa?
Eh mana, na shirya mana, amma me yasa ka tambaye ni?
Malam ne fa ya ce nema auren ki.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Na amince 100%.
100%?
Eh mana.
To yayi kyau, haka ake so.
Dattijon da aka kawo jiya, kin mai alluran ko? Sannan kuma kin san maganin da zaki bashi? Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Sannunki.
Ba dai sai yanzu kake zuwa ba.
Wallahi bari kawai na ɗan biya ta can wani guri ne.
Ina wuni, Dr. Sani?
Lafiya lau Bilkisu, ya kike, ya aiki?
Kin dai gane dai ko? Yauwa, ke je ki. Za ka iya zama likitan Bilkina kafin ka tafi ofis ko?
Yauwa, ya aikin to? Ya mutane?
Lafiya, ya naka? Na gana ta kallo na ne. Ya aka yi?
To, dole in kalle ki, ai ni na ga damuwa ne kuru-kuru cikin idonki, amma kuma tun shekaran jiya ne da ke kin ki faɗa min abin da yake damu.
Ba komai, kuma da in na gaya maka magana kana yadda.
Yanzu ma ba wai ban yadda ba ne da ke. Na yadda mana. Ai kawai dai na san ba za ki min ƙarya ba, amma kuma damuwa ga ta nan a fuskanki, ga ta nan a idonki, ko ina a jikinki damuwa yake nuna, kuma kin ce ba komai.
A'a, ba komai, ka yadda da ni.
Shikenan, ba zan tsaya ina jayayya da ke ba. Bari in zo in ji section ɗina, mutane suna ta jira na. So that shi yasa ilu wannan yake ta kira na. Wa yake wannan mai gadin?
Thank you.
Amma wallahi ana ta kira na. Bari in je, sai dai na dawo.
Okay, to ba matsala. Thank you.
To, abin da ya sa na tara ku a nan domin kada in shiga haƙƙin da Allah, kai shiga haƙƙinku. Abin da ya sa na tara ku a nan domin in tabbatar da cewa kuna son junanku. Ke, kin tabbatar da kina son shi?
Baba, ai ni ba ni da zaɓi. Duk abin da ka faɗa shi ne, saboda haka ina son shi a cikin zuciyata.
Malam, ya kake kuskus ne? Ka ɗaga murya in ji abin da kake gaya musu. Ka tara yara ka zauna a tsakiyarsu kana magana. Ni ba na jin abin da kake faɗa, ka ɗaga murya in ji abin da kake faɗa. Kakkai mun munafunci.
To, bari in dawo kanka kai. Kai ma kana son ta?
To ai kamar yadda ta faɗa ne, a matsayin mahaifi kake a gare ni, so ba yanda za a yi in kauce.
Kana ana rufe wa mutane baki. Kin amince da wancan agolan, wancan tsintaccen? To wallahi ni ban ga amincewa ba. Daren rufe ma mutane baki. Yar uwarka gidan ubanwa, a ta yaya ta zama yar uwarka? Ni na haife ka? Ka nemi yar uwarka tun kan dare ya maka. Tsintaccen wancan tsintaccen magen, agolan banza, agolan wofi.
Asabe, wannan me kike faɗa haka?
Me kunnen ka ya ji na faɗa? Abinda kunnen ka ya ji na faɗa shi na faɗa. Ke kuma sakariya da baki kamar shantu. Duk abin da ka faɗa ni ba kin daɗe ba ki ga zaɓi ba yarinya. To bari ki ji in gaya miki, gara ki mutu da ki auri wannan tsintaccen magen agolan. Gara ki mutu da ki aure shi. Kuma ni ban ga auren shi ba a idanuna. Kai kuma malam Ahmadu kake ko Kunkuru?
Asabe? Asabe?
Ahmadu Kunkuru?
Yanzu ke wannan sunan tintini, amma shi da kike gaya mashi yanzu.
Ubana ne kai? Na ce Ahmadu Kunkuru. Na faɗa. Ko kai ubana ne da ba zan ce maka Ahmadu ba? Kuma na ce an faɗa, an ce Ahmadu Kunkuru. Na faɗa. Ubana ne kai da ba zan kira Ahmadu ba? Na faɗa.
Ki kiyaye kanki.
Allah ya kyauta ka zama ubana.
Ki kiyaye kanki na gaya maki.
Kai kuma wallahi ba za ka ba ‘yata wannan tsintaccen magen ba. Baka isa ba. Ahmadu Kunkuru, baka isa ba.
To in ko shi ta ce mai ke ma haka ne.
Wallahi ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Abinmu ne ya yi hukunci ba a son raina. Bani da laifi, bani da laifi, bani da laifi ko ta ko'ina. Duniya ta yi mun daban da saura. Na sani haka Rabbana ya tsara. Ƙaddara idan ta zo ba mai iya haura. So ya mun da bai.
Likita ya mutu ko?
Bai rasu ba, have a seat.
Ba zan iya zama ba.
To ki zauna, bai rasu ba, yana raye. Just go and sit down.
Bani da laifi, bani da laifi.
He's alive for now, but da taimakon Allah dai na samu na shawo kan matsalar. To amma ya aka kika yi haka? Me ya faru?
Wallahi ban sani ba.
Dama na faɗa miki akwai abin da yake damun ki, kin faɗa min. Shikenan. Ni bari na je.
Ilu zan ba ‘yata, ba kuma wanda ya isa ya hana ni in ba ɗan Ilu ‘yata.
Ilu ni wallahi ba za a ga dan Ilu ba, da aure shi gwara in kashe kaina.
To ni bari in kashe ki da.
Eh, bani da laifi kan abin da ya faru kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni fa yanzu baki da sauran mutunci a gurina.
Wato iskancin naka ma har ya wuce. Ka je ka ɗauko wacce kuke iskancin tare da ita, ka kawo ta cikin ɗakin matarka ta sunna?
Ni kake gaya me ya faru kuma ka ce ban da mutunci, to ka dakata ka ji. Zan je in haifi wannan cikin shegen da kai mu, in je in kai ma uwar kashi ta goya.
Lafiya kuma me ke a nan?
A'a, ai duk abin da kake ina jin ka. Wayan ma yanzu ya wuce ka yi shi a cikin ɗaki na sai ka zo bayi.
Amma yanzu duk lokacin da kike ganin zaki fita, to ki waya, ni kuma akwai otal zan kama za mu tafi yin.
Ina ƙoƙari ne wajen ganin na kammala duk ayyukan da aka ɗauke ni a wurin aikina. Matuƙar zan riƙa tashi ba tare na kammala aikina ba, idan har wata ya ƙare aka biya ni kuɗin da na ci, na ci haram. Ni kuma ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na ciyar da ke da halaliyata ne.
Allah ya dawo da kai lafiya. Amma dan Allah mai gida kakka kai dare.
Akwai wasu 'yan mata ne baƙi da aka yi. Ka gane? 'Yan matan nan manya-manya ne ina gaya ma. Eh, na kecare ni.
Duk inda take dole ne a je a ɗauko ta saboda ta zo ta ba da shaida. Cikin da yake jikinki nashi ne ko ba nasa ba.